Kwantar da
Kainji.
Abin nan ko har guda uku aka ce sun ture arewacin Najeriya. Kuma wannan ƙawunan arewacin Najeriya kawai akwai su, har kudu babu su, amma ba mu taɓa jin an ce an ture da kudu, sai dai na arewa. Kuma wai ana cikin irin wannan halin sai ga su wasu manya daga cikin mutanen Najeriya, manya daga arewaci, wai suna cewa ai shugaban ƙasa abin da yake yana kyautawa, yana kyauta, abubuwan da yake daidai yake yi, ai 'yan ƙasar nan suna jin daɗin irin abubuwan da yake yi. Wallahi mu dai Allah ya isa da kuka faɗi haka, mu ba mu jin daɗin abin da yake Wai cikin jin daɗi muke, wai nan Najeriya wai cikin jin daɗi muke.
Kwarai da gaske.
Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, mu ba ma cikin jin daɗi. Wannan ƙasa ba ma cikin jin daɗi. Don haka duk wanda ya je ya faɗi cewa 'yan Najeriya suna cikin jin daɗi, to ya zalunce mu, ya cuce mu, ko ba za mu yafe mashi ba wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon zuwa ga wannan tashar tamu, to ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin idan muka saki sabuwar bidiyo YouTube sai ma notifying cewa mun saki sabuwar bidiyo. To, ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani da albarka, mun kawo muku wannan bidiyon da Malam Umar Usman ya yi kace-kace da shugabanni Arewa da kuma shugaban ƙasa da kuma 'yan ta'adda wanda suka ƙi bari a gyara wutan Arewa.
Najeriya ana cikin wahala, wuya, baƙar musifa, yunwa tana kashe bayan Allah haka kawai. Amma kuma ya ce wai muna cikin jin daɗi, abinda shugaban ƙasa yake daidai yake, ai wannan ya dace abubuwan da yake yi, wai don ci gaban ƙasa ne. Ina ga ƙasa ta ci gaba? Dan Allah ku gaya mana wurin da ƙasa ta ci gaba a Najeriya. Wani ɓangare ne? Wajen NEPA ne wuta ta ci gaba, Najeriya ta ci gaba? Wajen asibiti ne Najeriya ta ci gaba? Wajen ilimi ne ta ci gaba? Wajen tsaro ta ci gaba? To ko wajen noma aka ci gaba da wanda kayi kaɗan ka je gonarka.
Wallahi.
Wajen wahala kawai aka ci gaba wallahi. Wallahi wajen wahala kawai aka ci gaba. Amma wai dan ƙin Allah, kaga babban mutum bai jin kunya ya je gidan midiya ya bala ƙarya. Bai kunya Allah, baya kunya al'umma da take cikin ƙasa. Yawan mutane ƙarya cewa wai al'ummar Najeriya suna cikin jin daɗi, suna yabawa da abin da shugaban ƙasa ke. Mu kan ba mu yabawa, ba mu yaba ba, kuma ba za mu yaba ba har sai in an gyara. Idan waɗannan abubuwa an gyara, alal aƙalli ko da guda biyu cikin waɗannan abubuwa aka gyara, to za mu iya yabawa. Amma ko ɗaya ba gyara ba, ɗaya ba gyara ba. Kan ku manta ba, wuta tun can lokacin ba da ake magana wuta, cewa ake yi wai wutan Mambila ta kusa haɗuwa, saura ƙyas a bada wuta arewacin Najeriya, kowa ya wadata da wuta. Ashe ko hanyar zuwa wurin ma ba a gyare ba, hanyar zuwa wurin ba a share ba. Kaga an nuna ƙarya a wancan mulki, wannan ma ita ke lullunkawa, ana ƙara lullunkawa. Kai.
Shi wannan da wannan ƙoƙarin yana kare kujerar sai.
Yana ƙara kujerar shi da ko? To amma ya zai yi a jam'i 'yan Najeriya muna shan baƙar wahala kuma ya ci ba ya ari bakin mu ya ci muna albasa? Ai wannan zalunci ne.
Gaskiya.
Zalunci ne. Ka tsaya ga zaluncin mulkin ka, ba sai ka hada da zaluncin mu kanmu ba. Ka ari bakin mu ka ci muna albasa. Wa ya ce ma muna jin daɗi? Wallahi ba ma jin daɗi, ko alama ba ma jin daɗi. A Najeriya dai ba magana daɗi, yanzu wahala ake yi tantagaryarta. Kuma jin damarka shine ka dawo ka janye maganar da kai a gidan rediyo, a midiya, ka jaye wannan magana kawai. Idan dai mutum yana son ya gama lafiya, wanda bai faɗe ta to ya jaye ta. Cewa abin da ya faɗa cewa 'yan Najeriya suna jin daɗi, mulkin shugaban ƙasa da yake ci gaba da shi, a mulkin yayi, 'yan Najeriya suna yabawa.
Ya jaya wannan kalma, ce gaskiya abin da na faɗa ɗin nan ba haka ne yake ba. Sannan 'yan Najeriya za su yafe, don an ci amanan mu, an ci amanan mu, kuma ana nan ana ci, kuma wallahi ba za mu yafe ba. Domin ba wani wanda za ka tara yanzu ya ce maka yana jin daɗin mulkin nan, babu shi a bisa bayan ƙasa, babu shi a Najeriya nan, babu shi a ce na jin daɗin mulkin nan, ni ban san shi ba. A koya su ya su ɗin nan ba.
Na jikinsu ba sa ji.
Kowanne da ka gani yana ƙoƙarin ya kare kujerar shi ne. Ai wuta ga wuta nan tana yawo cikin Najeriya, ko ina ko ina yawo take yi. Ka san iya lungun da za ta shiga? Dalilin wanda yasa aka ɗauko Buhari aka bashi mulki kenan, kallon wuta ta tunkaro kowa da kowa. To ƙarshen ta yanzu ma wutar in ta tunkaro su, a lokacin ne za su miƙe tsaye, a lokacin za su miƙe tsaye. Saboda haka wanda ya faɗi wannan magana gaskiya ya cuci 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya suna nan suna mugunyar addu'a game da wanda ya faɗi wannan magana. Allah ya sanya ya tuba ya janye.
Amin.
Allah ya sa ya tuba ya janye. Ya Allah, kai muna maganin zalunci da azzalumai duk inda suke.
Amin.
Ka magance muna su, ya Allah. Allah, ka magance muna munafuci da munafukai. Ka magance muna kahirci da kahirai baki ɗaya da ka jawar kari. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.